Wannan sirri ne ga duk mai son Allah ya wadata shi, ya azurta shi da ilimi, hikima, basira, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin lazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyina wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwar mu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa dan al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. Yau mun zo muku da wannan sirri mai amfani da mahimmanci ga duk mai son ilimi, mai son Allah ya azurta shi da ilimi. Ilimi, ɗalibi na karatu, ba wanda ilimi abin nema ne, abin nema ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba talauci bayan ilimi. Sannan da wanda yake so ya zama yana da fahimta, ya zama komai ya rinka fahimta. Sannan mutum ya sami hikima ga mai neman hikima, hikima a wajen harkokin shi ne, ya zama dai hikima sannan da basira. Akwai wanda suna son yin abubuwa da yawa, to amma rashin basira sai ya hana su, ko da sun yi sai ya zama abun ba karɓuwa saboda ƙarancin basira da suke da shi. To duk wanda yake son Allah ya azurta shi da ilimi ko fahimta ko hikima akan abubuwa ko hikima da basira, to wannan sirri sirri ne wanda duk wanda ya riƙe insha Allahu zai gode ma Allah. Sannan duk wanda ya ji wannan sirri ya yi amfani da shi, kar ya manta da mu, ya sa ma addu'a alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri sirri ne na sunayen Allah, Asma'ullahi husna, Asma'us Sitta. Wayannan sunaye ne na Allah guda shida da mutum zai riƙe su ya rinƙa yin wuridin su da adadin da ya ga zai mai, ya samu adadi mai sirri, ya zama kullum ya riƙe wannan, ya samu lokaci da zai rinƙa riƙe wannan yaumiyan, ya zama kullum yana yin wuridin wannan sunaye na Allah. Mutum zai riƙe bayan sallar la'asar ne, bayan sallar asuba ne, ya zama dai yana da lokaci wanda wannan lokacin ba zai rinƙa mantawa ba, zai rinƙa yi. Insha Allahu zai sha mamaki akan abin da yake nema. Wayannan sunaye na Allah su ne kamar haka: Al'aliyu, Alhakimu, Alkhabiru, Almubin, Alhadi, Allamul Ghuyub. To mutum zai riƙe wannan ƙafa 111 ko ƙafa 1111, da dai duk adadi da mutum ya ga zai iya, to zai riƙe wannan ya zama kullum yana yi. Insha Allahu zai sami yadda muka faɗa. Yadda kuma zai yi wuridin shine: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Alimu ya Hakim ya Kabiru ya Mubin ya Hadi ya Allamul Ghuyub. Ya Alimu ya Hakim ya Kabiru ya Mubin ya Hadi ya Allamul Ghuyub. Ya Alimu ya Hakim ya Kabiru ya Mubin ya Hadi ya Allamul Ghuyub. Mutum ya riƙe wannan ya sha mamaki inda zai, in mutum ilimi ya nufa da shi, ya ga yadda Allah zai azurta shi da ilimi, in hikima ne haka, in basira ne. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.